بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ai uwa masu albarka masu kallon mu a wannan tasha ta mai albarka, tashar mu na yau da kullum Africa TV 3, muna marhaba da ku a sake haɗuwa a cikin wannan inin da za mu tattauna da shugaban babban malaminmu da kuma babanmu a Sheikh Abdul Wahab Abdallah. Kafin haka muna ba 'yan uwa haƙuri dangane da tangarɗa da aka samu na na'ura, ba a fara shirin a lokacin da ya kamata a fara ba. Da fatan za a yi mana afuwa insha Allah. Akramakumullah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi barakatuh.
Akramakumullah, kama yadda muka ɗauka ma 'yan uwa alkawali akan cewa idan Allah ya so da za mu ci gaba da bayani dangane da abin da ya shafi matsalolin aure da zamantakewan aure da illolin rarrabuwan auren da ake samu, wanda jiya kun ɗauko bayani akan abubuwan da suka shafi matsalolin har kuka kai akan matsalan abin da ake samu yanzu shine bokaye, ba wanda ake ce ma malama inda bokaye. Har kuka fara bayani akan cewa irin matsalolin da suke kawo da tikas inda suke kawo auren rarrabuwan aure da sauransu. To muna so malam akramakumullah a ɗora mana akan wannan maudu'in da muka tsaya a jiya insha Allah.
Auzu billahi samil alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Rayuwa bayan da za a yi namiji rayu ba tare da mace ba, wannan mustahil ne, rayuwa ba zai taba yi ba. Aka ce mace ta rayu ba tare da namiji ba, ba zai yi ba, rayuwa ma ba zai yi ba, ko dabbobi ne. To amma yanzu shi bani Adam Allah ya tsara masa hanya na zaman lafiya rayuwar duniya da rayuwar lahira. To yayin da za a kauce wannan hanyar, komai zai iya faruwa. Shi aure sunna ce, da mutum bai aure ba zai iya kama kansa ije mutu, Allah bai zai sa shi a wuta ba don bai aure ba, shi dai bai suna manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam. To amma zamantakewa na aure yanzu sabon Allah ke mafi yawa, wanda ya fi ƙarfi ma da gara makara ya wurin ana shirka har ya kai kisan kai ake yi
cikin auren.
Aure. To abin da yake kawo fitina yanzu na zancen yawan sakin aure ƙasashen yamma, Afirka ta yamma yanzu, musamman arewa, bokaye suna da 80 bisa dare.
Subhanallah.
Bokaye wanda su mata suna kiransu malamai, kuma sun san kira suke yi. Komai jahilcinta ba malami ba ne boka. Boka wani kazami mutum ne wanda yake so isa ya matsayin wurin Allah, wanda ba shi da wani albarka rayuwa, kuma lahira zai shiga wuta ne. To mafi yawa mata sun yarda da bokaye, sun yarda da bokaye ciki da waje. Suna ga mushkilan da yake samu suna wajen aure. Farko za a fara ziga su daga gida da yayin ba mutanen kirki ba ne, ta nemo ta kare kanta. Farko ma kafin a shiga gidan ana kai amarya, inda ana ga uwar gidan ta na da fawa a gidan, to da maganin boka za a shiga gidan. Ba yarda da Allah ba, Allah ba zai yi ba, ba yarda Allah ya yi wani abu ba, duk yarda akan bokaye ne, da wasu hayaki da wasu abubuwa da suna abubuwa da wannan mace za ta shiga. Musamman an san cewa namiji na da kuɗi ko yana da hali, kuma uwar gidan suna zama lafiya da shi, to lalle ne shi an san da za a yi na bokaye. Bokaye kuma sun ba da gudunmuwa da yawa na raba aure. Farko dai sun sa duk macin da take zuwa wajen boka sharaba da uba, sharaba da ubangijinta, saboda shirka ce. Ta yadda cewa Allah baya yi shi bokan shirka ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya je wajen boka kuma ya tambaye shi kuma ya yarda da abin da ya to fakad kafar bima unzila ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kai ruwayan muslima ba shi ka yarda ba, daga zuwa wajen boka ya kwana da kwana 40 baka da sallah.
Shirka ce babba a wajen aikacin ka ci gaba da isa, domin akwai shirka sagair wanda zuwa kika yi komai abu aka, amma in kika mayar da shi matsayin Allah cewa shi zai iya ya san gaibi an sallama masa, yau ajila kufur. To yanzu Bahaushe bata da wani abun duniyan nan daga fara daura auren da kai kafin mamiji zo an gan shi da mota mai kyau, to uwan dai mutum ya banza ce, to ta fara shiga irin wannan bokayen kenan.
Subhanallah.
To bokaye farko dai mafi yawan bokayen kuma suna zina da mata, suna zina da mata, suna zina da mata. Zina kuma na fita hankali, na kazanta zina. Wata na sallah asuba, na yi sallah asuba masallaci na, shi na ga wani makawo, ina da danki ba haka ba makawo. Na gama sallah na ce waye, ya ce ni ne kaza. Daga yana ya ce wani shi ambace garin da aka ɗauko shi aka kawo shi. Ashe cikin yan unguwan nan boka ne, baya ba Kano yake ba, wani wuri ne yake bokanci, amma yana zuwa Kano ya tafi. To zuwansa da yake zuwa yake tafi, shi amfani da uwa da yaran matan da ake tura su zuwa gare shi, jiya ya yi masu faskanci.
La ilaha. La ilaha illallah.
Shi wanda iyali wanda ya gano cewa iyalinsa ne aka yi zina da iyalin da kan da 'ya'yan da kannin matan, shi ya zo ya doko makawo wani state ne, shi ya zo da asuba ya ɓoye shi a masallaci na da a waye gari kai shi kotu, ya kai shi wajen abin nan. Ni ban sani ba, kuma da na tashi da safe na ce na ba, kuma ce babu shi. Shi da aka share wata, shi ya zo ya ce malam wata na kagin kaza kaza ga barnan da wannan mutum ya yi. Ban da shirka su haraba mutum da Allahnsa su yi zina da su. Kuma mafi yawa kazame ne, suna da cuta.
Ƙwarai.
To mace kuma ta yanzu ana magana yanzu ma birnin Kano akwai wani yaron da ya tashi yanzu matashi ne, ana cewa baiwa na Allah ya bashi. In za a je gun sama in dai ƙarfe 3 ya wuce da abin da ka sai masa ma za a saurare ki
Karfe 3 na
da ina da lokacin da ya ba mata ne. Masu mata ba su sani ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, shi boka ko irin mai duba in yayi wani abu ya samu dace so ɗaya, dace ne, sauran duk zai ringa ma.
Ƙwarai.
Kamar mata karanci imani da dogara da Allah, wallahi gara mace ta zauna ba ta aure ba ta ce shiga wajen bokaye.
Ƙwarai.
Don bokancin zai sa ta shiga wuta kuma bukatanta ba zai biya ba.
Ƙwarai.
Boka zai sa Bahaushe ta doki kazanta abin da yake cikin farginta ta haddada abinci ta ba mijinta.
La ilaha.
E za ka iya kashe mijinki in ya ci wani abu na poison. Boka ne zai yadda kabari an kawo mu wani takarda dogo da wata mace ta ɗauka da sunan mijin, an rubuta arabi da an faɗaɗa habuban, an lai raba su da kishanta, an lai kaza, an lai haukace su. To yi jama'a, mijinki kenan, ƴaƴan wanda kuka haifa, ka ji ka yi wannan abun don aure zai yi, kin zaki na wannan bala'i, kuma an ji an birne ji a wajen sabon kabari, dan wanki ne mutu fa, ina cikin kabari, ki doki wannan surkullen ki zo ki haka ramin, ina kwance a ciki.
Ki haɗa.
Abba wani irin rashin imani ne.
Wallahi.
Bokayen suna bala'i na fita hankali, suna bala'i. To har yanzu shi an tsaya unguwannin an yi masu da wayewa, kuma mafi yawan tsofaffin mata ne wanda ba su ajini ba, in gargajiya, mahaukata wanda ba ruwansu da Allah. Duniya na gaba su da tara kumbo, ba ruwansu da Allah. To wannan shi ne ke kawo bala'in da ake cikin nasa. Mutum ya riga ya gane cewa matansa ya doki kazanta ya sa abinci ba shi, yaushe zan zauna?
Gaskiya.
Har ji ma ake yi kuma mallaka miji, ban san meye mace take so ta mallaka mijinki. In kin mallaki miji bai zama soko ba. Yau shi ne mijinki wanda shine mai gidan ya zama shi ne ki ringa juye shi a gida. Kuma kan akan me? Shi ce ciyar da kai, shi ke maka maskuni.
Shi uban ya'yan ne, don me ke so ki mallake shi akan mai? Ya zama shanin mace a tunaninsa a waye gari in mallaka mijin. To ina daga cikin abin da yake raba aure, mafi yawa ana raba aure. Don yawanci ana ba su ciki, ana yi masu ciki, shi ta ki faɗa. Akwai wata na wata mace ta bugu waya, an mata ciki, mijin ya yi tafiya. Ta ce malam, kuka take yi tun da miji ya tafi, tana cikin gina al'ada. Kwana biyu kamar sati ɗaya haka shi ta bugu, ta ce alhamdulillah malam. Na ce me? Ce ai mai gidan ya zo, duk abin da nake gudu za a dogar da wannan cikin a ya zai sadda ni wannan cikin, alhamdulillah za a ringa bashi. Boka ne sadda ita. Ta manta akwai lahira. Kuma suna da wani karin mangar, Bahaushe na ɗin karin mangar, gara kunyan duniya Da lahira.
da ta lahira.
Su ba sun lahiran ba, maguzanci ne. Allah ya wasu fa lahira yi matubar sara'ir fa wajen da aka haife ki da dangi za a daga ki a ce wane yar wane ga abin da ya yi. Duniya wai san ki. In kina nan Ungogo an ɗauke shi an kai shi, an kai ki wani unguwa fan shekara, wai sai ma Allah ya ce ki. Waɗannan bokayen sun ba da gudunmuwa da yawa na lalace aure, da lalace akida, da lalace tarbiya, da faskanci, da fagirci, da kafirci. Kuma an ki tsayawa a waye masu kai. Wannan ba karan bala'i ba ne. Da wani istihara na kariya, a ce a duk wani ba ce ta istihara.
Kamar ya istihara? Shi bokan zai bata?
Ana masu Boka, eh, boka suke bara istihara. To kaɗan ke na ba da wannan babi ake na wannan kuma. Abin da yake sake kira aura, iyaye, musamman uwa miji.
Ba uwan mata ba.
Ga uwan mata ba. Ai in dai namiji ya hada uwansa da matansa a gida ɗaya, ko kanninsa wanda aka saka suna gida ɗaya, to ya doki makullin ke na raba auren.
Gaskiya.
Don ita kishi take, ba ta so a taba dansa, a taba danta. Ita mace da ta gama aurenta ko miji ya mutu ko tana na da rai, ta gan cewa mijin danta abincin da ake ci a gidan da kuɗin da ake kashewa da sake wanda ya ma matansa, tana jin haushi. Shi mace mai hankali tana ga an mallaki ɗanta, ita ta haifi kayanta. Ya za a yi a ci dankali da kwai da nama, soye nama lela wani har mijin matan ta mallake shi, shi ta fara ba da shawara. Haka ne kannan miji da aka saka a wani wuri sun zo sun zauna gidan dan wansu, suna da gudunmuwa raba aure. Da kuma wansu fitinannu mata da suka aure, ta zo gida ba ka haifi mijin ba, shi ki zo ba kya ji mangana kowa shi miji. Abinci ma da za ta dafa ta ba uwan ba ta san wannan ba. Shi ta zuba abinci ma dan miya ma ba za a zubar ba, kuma ta hana ta nama, ita ta haifi kayanta ba.
Allah.
To ba bala'in da yake raba aure kamar wannan uwar miji da kanninta wanda sun gama rayuwarsu zo su zama gindin wajen da mutum yana zaune da matansa. Janibi biyu, don akwai yarinyar da ka aure da ta, in ta zo ta da uwar mijin, ba ruwanta da uwar mijin, ita kawai mijin aka sani. To wannan kasa Hausa ina cikin abin da yake bala'i raba aure. Mutum yana da hankali, in kana da gida ka raba su. Da ita ba za ta ga arzikinki ba, za ta ga arzikinka ba. Kina ciyar da, kana ciyar da matan, ana tufatar da ita, ana zaman lafiya. Shi ta fara dubawa cewa an mallaki dan nasa, kudinsa zai kare. Haka ne kannan miji, su nasu auren la'alla bai yi ba, shi zo gindin abin nan su lalata auren aure. Shi kuma uwa uba wanda yake bin bokanci shine kishi.
Tsakanin mata.
Kishi, kishi, matan da suke da kishi ba za su iya zama su yi aure ba mafi yawa. Farko kishi ke sa ke zuwa wajen bokaye. Na biyu kuma kishin ya wuce iyaka, to lalle ne ba za a iya zaman lafiya ba.
Zancen kishi ya ba da gudunmuwa yawa kasa Hausa da yawa na raba aure. Kishi dai ana sa a kishi, akwai kishin da ake so mace ta yadda ta ga mijinta ina kan daidai, ibada, sallah, azumi, abun kirki, kuma ya daina fasikanci. Amma hasada ne ba kishi ba. Yayin da kika gan yar wanki da kuke zaune, kar a kula da ita, kar a saurari 'ya'yanta, a wulaƙanta ta, ka yi magana da ita, rananta da take gidan mijin ranan bakin ciki da ke.
Wannan hasada ne ba kishi ba.
Ba kishi ba ne, wannan hauka ne.
Ƙwarai.
Wata mace ma mijin in an waye garin ya ga ta ga mijin ya yi wanka a ranar kishanta, to ta shiga jahannam laza.
A'a.
Saboda haka ranar daren za ta ringa, ranar wuri za ta ringa duka 'ya'yanta. Don mene mijin ya shiga ɗakin kishiyanta daidai da wanka? Wata ma tana so dakinsa yana daidai da wanda abin nan ban ɗakin kishiyanta take don ko an yi wanka.
La ilaha.
Don a waye gari ta yi bala'i.
A'a.
Ba zancen abin na ba zancen kishi, hasada ne.
Ƙwarai.
Don mene yar wanta za ta zo ta yi musharaka da wannan mijin? Shi sa kake gan yan uba ya yi yawa kasa Hausa.
Ƙwarai.
Ka ga mutum ubansu ɗaya amma sun tashi kaga Firauna da Annabi Musa. A waje iyayen suka ɗauka.
Ƙwarai.
A waje iyaye ne. Wajen da uban ku ɗaya, asalin ku ɗaya, wanda wannan za ku ci gadon juna, ku so juna, ku taimaka juna. Wanda Annabi Lutu yake ce mai na nike da wannan dangin ma in koma da su su kare ni in yi da'awa na. Yanzu kasa Hausa da kasa Afirka baki da in kaga ana bala'i, yan uba ne.
Uba.
Ubansu ɗaya, don mene ubansu ɗaya?
Subhanallah.
An gaji waje iyaye ne. Ba wani abu ba ne kishi, kuma ba kishi ba na kishi na alheri ba, kishi na alheri. Ka ga mace ta ga miji ta yana zina ko yana neman mata, dole ne ta damu saboda za ku shiga lahira, saboda mutum da matarsa har ana ajanna ne.
Ƙwarai.
Amma kawai kishi, wata mata bata shiga ba. Kafin mai ta ga mijin ana zance za a yi shi ta fara bala'i. Ba wai kishiyan ne ta shiga tana yi ba daidai ba, a kawai kan miji kara. Ita kuma zai ma miji ba ta iya ma mijin komai ba. Lala miji na da dan ƙarfin sa, Allah ya bashi ƙarfi, zai iya sada da mace sau biyu sau biyu da sauran irin waɗannan abubuwan. Ita kuma ba miji ta iya ita hana mijin. Wayansu ma sun yadda gara miji fita waje izina da kawo mace a gida.
A'udhu billah. La hawla wala quwwata.
Ta je yi zinan waje.
Wannan ai ba soyayya ba ne.
Ai na soyayya, ai abu na a soyayya za su kashe mutane yanzu.
Allah.
Ba wani abu aka fara yanzu ba. A yanzu akan kishi ga mace ta kashe mijinta. Yanzu ma wallahi Kisan kai ba wai kowa ba ne, kisan kai ma ake ma maza.
Kowa ya rasa. La hawla.
Ake kashe namiji akan kishi. Kisan kai ake ma miji.
Bawan Allah yana ƙoƙari ya ciyar da su.
A kashe shi A tafi. To kisan kai ai kamar yan masu sata dan adam ne. Ƙwace kuɗin ka tafi ba ki bar auren mana. Me shi kai kashe mijinki akan me? Soyayya ya zama wabala, ya zama tashi hankali. To in baki auren sa ba menene tashin kiyama? Wanda kika kashe, musamman miji, amana kika ci farko, zai ci kwalanki a gaban jama'a lahira, kai ki a gaban Allah ya ce Allah tambayi wani mina masa ta kashe ni. Auren zaki iya zama baki aure ba. Mazaje sun mutu, lahira Allah zai zabo maki miji ki shiga aljanna. Don me zaki kashe mijinki akan me? To in waɗannan fina-finai ne wanda ake nuna mutane yanzu, fina-finai na basa da iskanci iri-iri wanda ake da fina-finai ake nuna mata cewa miji ma me, kuma da masu lilibi ɗaya nan a kafaɗansu 'yan boko wanda sun rasa rayuwarsu duniya, sun lalace, su raba aure. Mafi yawa suna neman mata, mafi yawansu 'yan masu neman 'yancin nan da ka gan turanci da Hausa biyu ila mara Allah ba hankali na gare su ba, suna tizga mata an bar ku a baya. Shi ga ganta tana nan so nawa mata za su zo su tambaye wancan tana neman ta, kuma ba sa'anta ba ne, ba sa'anta ba ne, ta girme ta.
A'udhu billah. Subhanallah.
Fitinan da suke yake na sha'awa na akuya, dabbanci, ta ringa neman ƙananan yara su lalace auren su.
La hawla wala quwwata illa billah.
To in waɗannan suke sababa yanzu da aure ba wani abu na fina-finai da iskanci. Turawa turawa ne, arna ne, mu musulmi ne.
Sun ci gaba da rayuwar duniya. Mu ma lalacewa mu ne kai. Allah bai doko wani abu ce bakaki ba su ci gaba ba. Yana mun lalace, ya'yan mu ana zuba su a cikin teku, ana zuba su a cikin teku, ana kashe su.
Allah.
Kuma tun makarantar boko ma tun shekaru 60 abu da yake yi. Yin abin da za mu ci gaba mu yi injin mota ma babu. Da mu da yan boko da sauran da gasu ne.
Subhanallah.
Saka ba dalilin da kake mace ki saya kina imani da abin da aka samu a boko wanda ba ruwansu da Allah, ba ruwansu da addini. Kuma ba za ku doki abin kirki a can ba. Shi ku doki abin da kazanta abu ku kawo mana a cikin addini. To wannan yana daga cikin tsananin kishi mafi yawa galibi ka ga mace ma da addinin ta tana magana addini, amma wajen kishi ba ta duba Allah.
Subhanallah.
Ba abin da ke da ma kuma da tana da hankali, kishiya da ba za ta sayar maki komai ba abin da Allah ya rubuta ma a duniya na ba yadda za a yi. In dai abin da Allah ya sara maki rayuwa ne, kishi ba za ta iya shiga hakkin ku ba.
Ƙwarai kuwa.
Kuma mata da su da hankura kan kishi, wallahi suna samun rabo a nan duniya da lahira.
Ƙwarai.
Allah wallahi. Hankuri ne da zama. Wallahi akwai wata kisha mahaifiyata. Wallahi ta mutu lokacin shekaru 30 ko 40 da ina sojiya. Lokacin in ba Allah ya karɓi ranta ba, ita zan fara kai ta maka kafin mahaifiyata ma.
Allahu akbar.
Irin kaunan da take mana.
Allahu akbar.
Ita ba ta taba raba mu a gidan cewa wane ta haifi wannan, wane ta haifi wannan. Duk iyaye mu sun sallama mata.
Allah
Ita take bi mahaifiyata.
Allahu akbar.
Muna can muna shiri, Allah ya karɓi ranta.
Allah.
Ba yanda zai wannan matan a taba ku a gidan nan ta bar ku dukkan ba ta da wani, ita ta haifi wannan ko ta haifi wannan. Kuma ta zaman lafiya addu'an da take sha da rayuwar da ta harbu da kishiyoyinsa Allah kawai ne sai.
Ƙwarai.
Me na bala'i? Me na fitina?
Allah.
To mata ba haushe ba ta sai kafin ta shigo shi ake kawar mata wannan magana. Na gaya ma kafin ta fito gidan shi a ce ki kare kanki, kishiyanki kaza ne, waye kaza kaza ne, shi ki kaza kaza. Kuma abin da maza ta samu soyayyan na shine ta je wajen miji ta sake, a ce kar ta sake, kar ta sake. Lannan akwai wani talibi da ya muna Madina. Ya fara gyara su biyu su uku.
Subhanallah.
Lokacin ba hana ba ana hanawa ba da ciket mace namiji in ka fara gyarabawa nan ba za a baka cike cika tafi ba.
Sai ka zauna a can.
Shi ka zauna.
Kai hutu a Madina.
A yi hutu a Madina. Shi shekara 2 bai zo.
Subhanallah.
Shekara na uku shi ya samu damar zuwa. Irin zigan nan. Shi ya zo yana fama da gorancinsa. Shekara 3 bai samu zuwa ba. Aka daura masa aure. Ranar da aka yi ma matan, shi aka gaya mata cewa ta je ta kama kanta don ta samu irin tsofaffin nan suka gaya mata. Mutum da ya kwaso goronsa a kasan duniya a Madina ya yi shekara 3. Ina ga ya aure a kawo masa da dare duk duniya ne ya juye matan taki ba shi haɗin kai. Ya ce kai zan sake ki fa. Duk da aka yarinya bata sauro ba. Shi aka waye gari shi yana faɗa aka gano cewa shawarwari.
La hawla wala
Kar ta kula da shi. Waɗannan mutane ba Allah na gaban su.
To me amfani zuwa a gidan miji?
Wai ba iskanci.
Idan an za a ce kar ta kula da miji.
Iskanci karata karata wai ta yi sada. Sadan me? Wannan wai aka roka lawo mutum na bai hankali ba saki ya ɗauki takarda ma. A waye gari ki bincike me ke faruwa. To me soyayya? Akwai su matan kuma hakkin su kenan. In da miji ya yi ligima da ita to dare za ta rama. Kuma aure take yi. In mata yi kira ciwon ciki ko ciwon kafa, ta gan ta sa dan zana nan ta sa sakata tun ƙarfe 7 tana bala'i ta dewa. Manzo Allah sallallahu alaihi matan kirki shine miji ina ganta ina murmushi.
Ƙwarai.
Ya gan yar ajanna.
Ƙwarai kuwa.
Mai ƙauna, mai ƙauna zuriyansa, mai ƙauna danginsa, mai ƙauna, ina nuna soyayya.
Ƙwarai.
Amma mace a ganta ga dugu-dugu ta san faso, ga rashin hankali, ga baki kamar leza, kuma kyankyasa ya wai kuma a zama dole. Wace dole? Ba dole a cikin sha'anin aure.
Ƙwarai.
In soyayya kara rabu tana nan kuma tana bala'i kuma da dare take hada kai da miji. Miji je ina shi za ka ke gan cutukan ne ya shiga ko ta ina. Namiji mara hankali shi je shiga wani duniya daban.
Ƙwarai.
Banda wannan kuma akar makallawo a rashin ciyarwa. Kasa Hausa shi ka gan mutum Ba shi da abun yi. Kobo ba shi da shi, amma yana da mata huɗu. Ba shi da komai, ba ruwansa da ayan Kur'ani da hadisi manzo Allah shi an sama ce ha kawai na nan jinjirjin. Na taba daura aure. Na ce sadaki 3,000 ne, na ba da 2,000, 1,000 ya kasa biya.
La hawla wala
Kuma gidan da za a zauna ma babu. Amma yana son dai matan kuma tana son, saboda ita ma ta fama da gauranci ta daidai. Suna nan suna kyankisawa. Wata ta zo ta ce da ni matan in ta su yi haya, su yi haya wurare. In ya je gidanta ba zai ce da ita ba. Kawai ya kwanta ya sadda ita. In marmarin ya kauce shi ta da fitina ya bari gidan shi ya je wani kuma. Kafin ya bar duniya dan banza ya tara muku yara 40 a garin na ya tafi ya ƙyale ku. Ya saki layi. Ibar yara wasu sha ƙwaya, wasu giza makaranta, su bi kududdufi su yi ma suna nan. Ba zai ciyar da su ba. Shi ajandansa ba zai ciyar da mace ba. Ba shi da daman, amma wurin zai iya biya buƙata, amma ciyar da mace baya cikin kundinsa.
La hawla wala quwwata.
Wannan su ne mafiyan mace ta zo ta gaji shi ta nemi raba auren, kuma raba auren shi ta bari matan da 'ya'yan baki ɗaya. Ba abin da ya dame shi. Mafi yawa abin da ake ciki kenan. Wata lannan na zaune. Ni ma ban da ko CBC a cike nake. Shi wata ta tuho kan maza ta haihu a hanyar nan. Duk hushin da nake da shi na jira ta zo ta tashi ta zo ta tashi ta zo. Ta zo na saurayinta. Ike so take cewa duk abincin gidan na babu.
Subhanallah.
Bata da komai. Ina mijinki? Ya ce ya shiga duniya.
La hawla.
Ya bata da ciki. Motar nasa aka kai ta gida da abinci, kuma tana zuwa gidan haihuwa ta yi.
Subhanallah.
Abin da za ta ci gidan ma babu.
Subhanallah.
Na tura abinci aka kai mata, aka yi suna ma. Katun baya nan. Dan maza ya shiga wani duniya daban. Kuma ita mata tana son kayansa. Ban sake gansu ba kwata-kwata. Shirin na gani ta zo da yaro.
Ya girma.
Ya girma. Na gani ta dan canja. Ce me ai mai gida ne ya zo. Wala ya kawo abin nan. Ne ya ce ne na ya ce ya koma. Ya sake zo ya sake dan Allah ya maimaita.
La hawla.
An sake maimaita mata ciki. Na ce me yasa ke? Ya ce to mu rabu mamale na zan tafi.
Ƙwarai.
Ina nan Lagos. Ina ta fama da cin ayaba da burodi. Ya bata tana share azaba. To wannan malam ina daga cikin abubuwan da yake rushe aure. Na kuma abin da yake mafi haɗari yanzu rashin lafiya.
Rashin lafiya kamar ya malam?
Eh, wai su mazan cutar sukar ko cutan abin da ya shafi cutan hawan jini. Yayin da mace tana ganiyanta tana buƙatar miji, shi kuma ba shi da wannan lafiya. Cin amana mace nan yake zuwa, shi ta fita tana ba a biya mata buƙata, shi ta fita ta yi zina.
Subhanallah.
Ma miji na da wani arziki kenan. In ba shi da arziki fitina za ta yi kusa rabu. Shi sa inda za a yi inganci abu mutum yayin da ka gan cewa shekaru ya zo ma baka da lafiya ka biya ma buƙatar mace, to ha za fira ku baina wa baina.
Ƙwarai.
Kuma haka wasu matan suna nan ta aure miji na ga miji na da wani hali ko miji na da wani abu, ita kuma bai sha'awa. Shi ta zo ta zauna lalle ne kuma shi auren. Kuma auren akwai maksudin yin auren. Shi ne ku biya buƙatar juna. Amma ki zo kin sayar masa gida. To wannan adawan shi shige ta, ya shige 'ya'yanta, ya shige dangi. Tunda babu ne ke mata, babu da ke masa. Haka ne wasu na mazan suna da dukiyan. Wasu lafiya ba za su ki ba. Sai mafi yawa zaka ga mace ta rubuta cewa shekaran su 6 miji baya kusa da ita.
Akwai ma ta yi wannan tambaya malam.
Ina gaya ma dai. Kuma mafi yawa kuma 'yan boko namu wanda suke aure mace ɗaya wanda ba sa son kare. Akwai hey Allah Allah ne malam. Duk matan ku ko aljana da kyauta in kun daɗe za ku gaji da juna. Fitira dan adam ne. Komi kyauta za ku ga baka saka ganta ita ba ta kadan shi ku yi ligima. To Allah da hikmansa inda ana da ɗaya ko biyu ka ga kafin a juyo ranar ta shi zama sabuwa murya. To amma mace ɗaya kuma cingom malam za ku sha mamaki. To mafi yawa in Abuja nan wanda masu ta ba motar katu mace ta ba ta mota ta ringa tukawa kuma amma saduwa kuma ba zai yi ba saboda ya gaji da ita.
Shi ta shiga bokaye, miji ba sun sa ba, ya gaji da ita ne, ba zai iya fito ba ya ce na gaji da ita, don da yana kusa da ita ba abin da zai iya yi. Sun gaji da juna. Mafi yawa shi ke raba aure akan makalla. Eh, su suna sakewa, miji zai zo ya gaya ma me ya ce mace ne na santa amma na kusa da ita kamar namiji ne. Sun gaji da juna. Haka mace kuma sun ki fahimci hikima Allah. Me yasa arna suke karuwanci? Namiji je karuwanci, namiji saboda ƙwaya ɗaya da suke yi, amma zinan halal ne. To mu a gumu zinan haram ne, shi sa aka buɗe mana ƙofa.
Ƙwarai.
To wannan shine tashi hankali kan kallon. Kaɗan ne daga cikin waɗannan zan saya saboda ba lokaci. Gobe mun karasa wannan bala'in ya ishe mu, bala'in sun ishe mu.
Allah ne ya sauka.
Allah ya sa mu dace.
Amin, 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 amin.
Na'am. Na'am.
Mun gode ƙwarai akramakumullah dangane da wannan bayanan da kuka yi, da fatan Allah subhanahu wataala ya sakanka muku da alkhairi akan wannan bayanan da kuka yi. Sannan muna tunatar da yan uwa akwai number wayar mu zai bayyana, za ku iya kira dangane da idan akwai mai tambaya ko ƙarin bayani akan wannan bayanan da malam yake. Akramakumullah, dangane da maudu'in da kuka fara bayani akan shi na sihiri. Akwai wani yake tambaya cewa akwai wata mata da yake son ta, sai dai ta zamanto matan aure ce.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Kuma iso ta?
Eh, sai mata sihiri.
A mata aure, mata mutum ne kuma a neme ta?
A'a, shi ya ga wata matan aure kuma sai ya so, ya ga yana son ta, sai ya je mata sihiri.
Mala Akram kallahu.
To, akram.
Fahimce ni, fahimce ni. Matan mata aure ne?
Mata aure.
To ci gaba.
Mata aure ga yana son ta, sai ya je mata sihiri.
Shi na kati yana son ta.
Shi aiwa, sai ya mata sihiri.
Eh, yi mata me? Yi mata me?
To dan saboda ya samu dama shine yake sai ya mata sihiri. Da ya yi sihiri sai mijin ya sake ta. Bayan mijin ya rabu da ita sai ya aure ta. Yake to me hukunci auren nashi da yi?
Eh.
Tun da ya ga yana son ta ne, shi kuma sai ya sa aka yi wancan mijin sihiri, ya rabu da ita, shi kuma sai ya aura.
Ka san dai katanga ku mata wanda Qur'ani ya ce haram ne a aure su, ina daga cikin mata aure wanda Qur'ani ya hana zance ma ba zaka yi saboda katanga ku mata ne.
Ƙwarai. Ƙwarai kuwa.
Nassin Qur'ani ya aya ba ku ne ma haddata ba. Katanga ku mata wanda shari'a hana mata mutum.
Ƙwarai.
Ta kaka zaka zo kuma hanyar da ya biyo na sihiri shirka ce.
Ƙwarai.
Na biyu kuma matan wani ya fito da ita ba tare da saninsa ba, wannan sun ce na jira wuta, saboda farko da ya biyo akan shirka.
Ƙwarai.
Kuma wani auren ba raba aure na akan daji ba, saka wannan auren da wannan sihirin duk aikin banza ne. Inda yana son lafiya ya warware na sihirin kuma ya saki matan, ya saki matan, matan ta ida ta kuma wajen mijinta. Shi na abin zai fito da su lahira.
To Allah ya
Ba lalle ba ne su je su gaya mijin, ba lalle ba ne, ba wanda ya faranta masa. Su warware wannan abu, ya je warware wannan sihirin kuma ya sake ta ta kuma wajen mijinta. Ba ya lalle ne zai san da mijin ba, amma bai haka ba ai zai danna kodansa lahira.
Allah ya taimaka, Allah ya sauka.
Mata aure baka dama ka shige ka je ka neme ta, inda aka zama dabbobi kenan. Duk inda kake son mace in tana aure baka da dalili zaka yi, ba dalili, ba dalili. Gara ma mutum da yake da mata huɗu, Qur'ani ya zo da shi badir zauja gaira, ai zaka iya canja mace wanda Laraba kuna da sha'ana, eh, badir zauja gaira ba laifi. Amma mace tana aure ka je ka aure ta, ai ba zai yi ba.
Ƙwarai. Akramakum Allah, Allah ya saka da alheri. Sai kuma waga tana tambaya cewa ma'aifiyarta ce ta kai ta wurin boka.
Kana ji ko?
Ma'aifiyarta.
Eh, ai Ummul khaba'i.
Ta je da ita wurin boka wai don ta samu farin jini. Bokan kuma sai ya sharɗanta cewa sai ta tuɓe kayanta, ya yi rubutu a duk jikinta. Kuma bokan ya yi haka.
A'a, ba rubutu ba ne. Wallahi zina zai daita.
To ita tambayar ta yi shine take ce sai bokan ya wannan rubutun.
Rubutun kawai aka gaya mana, akwai wani abu kuma a kasa.
To ita dai akan irin bayanin da ta yi dai Daga baya ne take nadama, take ce ya za ta yi.
Abiya malam. Ba wani dama ya sade ta ma. A'a, mijinta ne. Yanzu mace Allah ya ce mace daban, annunta daban, tabawanta daban, namiji annunta daban, su shaku itu bai ta sirara ya rubuta su kare lafiya.
Me ma zai rubuta ne ma?
Me zai rubuta? To shan surkullin su kenan. To kaga uwan ta lalace tarbiyyar da ta haifi yaran tun yarinya, kuma abin da take so ba za ta samu ba, shi ta mutu da bakin ciki, kuma ba ta yi shi an rabu da ita. Babu Allah ba kiyam laili.
Allah.
Uwar ta tsaya ta addu'a da dare ta ce ya ta Allah ya ba ta zaman lafiya da mijinta, bai fi wannan iskancin ba. Ki je wani katu kama ta rubuta. Wanda farko an kafirci mun Allah, an shirka.
Farin jini.
Kuma yanzu me take so? Hai malam, bokaye Allah ya isa.
Allah.
Bokaye suna cutar da mata da 'yan masu shugabanni.
Ƙwarai malam.
Shi siyasa ya kada ganga. Kaga masallaci ake kashi a masallacin juma'a, ka gandan siyasa ya je ya yi duk sai bayan gida. Kwai doko Kur'ani ya zubi 60 an sa cikin shadda.
La hawla wala quwwata.
Wani daga cikin almajiran da ya zo ya same ni, jiki na rawa. Ce an kira su a yi addu'a, ana sama wani addu'an kirki ne. Inda yan gargajiyan nan. Shi aka raba Kur'ani kashi uku, ɗaya taka da hagu, ɗaya taka da dama. Kur'ani izubi 60. Idan ko kuma yana karanta yana yadda shi a baya.
La hawla wala quwwata.
Kuma abin za ba su bai wuce 5,000, 6,000.
Ta yi wannan walakantar da ma Qur'ani.
Ina ruwansu, ai kafircin kenan.
La hawla wala quwwata illa billah.
Kuma kar ka man a kasan arna suke yi ba, a nan arewa. Sau bokaye yadda suke yaudar matan na faɗa ma fasikanci ake yi da su, fasikanci ake su dare da rana.
Allah ya sauke mana.
To kaga uwa ta ja ya ta tafi dan Allah da ta tashi ta yi kiyam laili ko sai talla wa duha.
Ƙwarai.
Ta kira yarta ta ce ki ringa bibiyan, ki ringa ma mijinki kyautatawa. Duk namiji a cikin matansa ya san wace ce na Allah.
Ƙwarai.
Komai iskancinsa zai gan cewa tana da hali mai kyau, tana da tsafta, tana son ajini, tana son kaza. Komai iskancinsa zai gane wannan. Amma kawai ki kuma mace ki zo a rubuta wannan a tafi na lande ta kaza ma ce, kin ki gaya mata ta gyawa abin da mijin zai ji daɗi, ta yi wanka, ta share ammatanta, ga ta la'alla bakinta kamar leza, la'alla tabziri take yi, la'alla bata da labi, ta kwanta ta bari yara, musamman sanyi da ya zo cikin bahaushe, ta sa hita ta tafi ta yi yawo, ruwa ya zuba abin sakaci.
Ƙwarai.
Duk an aji wannan, shi aje wajen boka. Boka da zai zama Allah ya kimsa ya doko soyayyan dole isa ma miji don iso ta wannan kaza min mauna maukaciya kuma wata ta kai.
Ƙwarai.
Ya za a zama lafiya?
Gaskiya da wuya. Allah ya sauke malam. Jazakumullahu khairan malam, mun gode ƙwarai.
Allah ya sauke.
Amin, amin, amin.
Na'am.
Mun gode ƙwarai. Akramakumullah. Za mu je hutun rabin lokaci mu dawo insha Allah sai mu ci gaba da bayani. Ƴan uwa masu kallon wannan tasha mai albarka, lokaci da za mu je mu huta kaɗan, sannan mu dawo mu ci gaba da bayani kuma da ɗaukar waya insha Allah. Allah ya so da za ku iya kiran malam akan lambobin wayan da zai bayyana a saman talabijin ɗinmu don tambaya ko ƙarin bayani dangane da abin da malam yake mana bayani akai. Mu je hutun rabin lokaci mu dawo mu ci gaba da wannan shiri namu.
Domin nishaɗi, ilimi da kuma wasa ƙwaƙwalwa. Ku kasance da tashar mu ta Africa TV 3 a cikin shirinta na fagen gasa kai tsaye a dukkanin ranar Laraba da misalin ƙarfe 9 agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 11 daidai agogon Makkatul Mukarrama. Ta yadda wannan shiri ya zo muku da wani sabon salo, idan kun zaɓi tambaya za a kawo muku amsoshi kala daban-daban ta yadda sai dai kawai ku zaɓa ku darje. Suratu Naba'i. Wannan aya ta iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in a cikin wace sura take?
A fatin suratul Fatiha.
Suratul Fatiha, Malama Habiba, kin tabbatar?
Eh.
To, bari mu ji daga alƙalan musabaka. Africa TV 3, tafarkin rayuwa. A sha kallo lafiya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ai uwa masu kallon wannan tasha ta mu na Africa TV 3, marhaba da sake saduwa da ku bayan wannan hutun takaitaccen lokaci, wanda muna tare da babban malaminmu a Sheikh Abdul Wahab Abdallah a cikin wannan shirin da muke mai take matsalolin ko illolin aure da kuma rarrabuwan auren da ke faruwa a wannan lokacin da muke a ciki, wanda malam ya fara mana bayani dangane da abubuwan da suka shafi wannan illoli, har muka je hutun rabin lokaci muka fara ɗauka ko amsa wasu tambayoyi na 'yan uwa.
Kuma muna tunatar da 'yan uwa da ke kallon mu, za ku iya kira ta namban mu don saboda tambaya ko abin da yake kama da haka insha Allah. Haka mukum Allah, kuna ci gaba da bayani dangane da tambaya na ƙarshe.
Wancan tambayan da Ta ce uwanta ta kai ta wajen bokaye. Duk abin da ta je ta yi, ta yi tuba, tana na dare ta yi tuba. Kuma ta ka kusa ta gaya mijin. Ta yi tuba, ta yi nadama. Saboda ta zina hakkin Allah ne. Kuma shirkan kuma hakkin Allah ne. Ta ce Allah ta yi tuba, ta yi nadama, kar ta sake yi. Kuma ta kasa sake duk maganganun auren su ta yi ta gaya uwanta. Kuma ta yi ƙoƙari ta haɗa uwanta da malaman kirki su shirya da ita. In ba hakan ta mutu da wannan halin, mummunan halin ba zai mata kyau ba. Saboda tana na da rai, Allah zai masa sutura. Ta daina gaya kowa, ta yi tuba, ta yi nadama, ta daina. Wannan shine abin da ake buƙata. Aure yana nan daram, kuma ta yi koke, ta yi tuba, kuma ta daina zuwa wajen boka, kuma ta bi iyayenta akan wannan shawarwari.
La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati.
Babu. Kar ta shiga cikin wannan harka, kuma ta zama da mijinta lami lafiya. Na'am.
Allah ya sauka. Haka mukum lawo kuma tana tambaya cewa ta yi aure yanzu kusan to za mu ɗau waya Malam Akram kula sai mu.
Ba laifi.
Malam Muhammad daga Najeriya, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Marhaba Malam Muhammad a cikin wannan shiri.
To barka da Malam Shekarau.
Barka ka dai Malam Muhammad, sannu. Ko kuna da tambaya ne Malam Muhammad ko ƙarin bayani?
Eh, ƙarin bayani na shine game da abubuwan da Malam Sheikh Abdul Wahab Abdullah yake ta tunatar da mutane. To gaskiya akwai shiri da nake gani wanda yake ya kamata jama'a su mai da hankali a kansa, shine azkar da ake yi na Africa TV 3.
Shirin azkar.
Wallahi wannan shirin wato matuƙar tasirinsa ga al'umma wanda ake yin sa da safe da zarar an tashi ake sakawa ƙarfe da asuba ne mu nan a Najeriya.
Kwarai ko.
Hakika idan mutane za su mai da hankali yaran su kalli wannan shiri ya zama na cewa su haddace wannan addu'o'i da ake yi na Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma fassarar su da yaren Hausa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alal hakika yara za su fa'idantu sosai, kuma gaskiya iyaye ma da waye sauran kowa zai fa'idantu. Kuma wannan wukaya da ake samu na tsari da abin da ya kama da haka gaskiya zai maganin wannan siyasar. Domin yana daga cikin abubuwan da ake koyarwa za ka ga duk a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya tashi da safe ya karanta kaza a wannan yinin Allah subhanahu wataala zai ba shi kariya daga shedanu. Wannan yinin Allah zai masa kaza, zai masa kaza. To kaga wannan abubuwan gaskiya na daga cikin abubuwan da su shedanun nan bai an yawa na mutane da aljanu.
Kwarai kuwa.
Da Allah na son malam ya ƙara jawo hankalin iyaye yadda za su mai da hankali wajen zuwa koya yaran su wannan azkar da wanda yake ya tabbata ga Annabi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Insha Allah.
Ina wa malam fatan alkhairi, Allah ya dawo mana da shi lafiya.
Amin, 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 amin Malam Muhammad. Mun gode ƙwarai dangane da Kwarai.
Allah ya ba albarka. Kaga magana ce mai kyau. Tun da ka hana boka, Allah ya masa albarka malam. Ka hana kar a je wajen boka, ita kuma bata da ilimi, tana neman kariya. So za ka na gaya maku, zan gaya manya kuma dan Allah samu malamin da ake sa kenan ya fassara Hisn Muslim da sauran addu'o'i. Kaga magana da ya fara magana ce mai girma.
Akwai shirin da Africa TV suke yi akan azkar duk duk safiya da kuma duk lokaci da yamma.
To, yayi. To, yayi. To wa a ringa sa shi lokacin da ya dace.
Ana sa shi ana sa shi a lokaci.
Aiwa.
Ana sa
Shi zai sa wanda bata sani ba. Tunda ita kaga wancan uwanta ta kai ta. Ta uwan wani irin tarbiyya ta sha ta ma dan. Kaga bata ma san komai ba. Ita ta haifi kayanta. Yanzu bata san komai ba har ta kai wajen boka, har a zo a yarda a duba jikinta a rubuta, kuma ba yadda za a yi an fasikanci da ita. To saboda haka wannan askari na da kyau a nuna masu, a baddara masu mafi kyau. Shine mafi kyau. Allah ya ba da lada wannan shawaran da ka kawo.
Amin, amin, akramukumullah. Akramukumullah, tana tambaya cewa ta yi aure tsawon kusan yanzu shekara 9 tana tare da mijinta, sai dai mijin baya da lafiya tunda suka yi aure, kuma an yi mijin ya rabu da ita, ya ƙi ya rabu da ita, kuma baya da lafiya. Shekara 9 yanzu tana zaune bai da lafiya kuma ya ƙi ya sake ta.
Ai wannan zalunci ne, an taka doka ne, an taka doka ne. Mijin bashi da wani dalilin zai yi wannan. Taka doka ya ko ya samu mutane ba wayayyu ba, ko ita ba ta san abin da take ba. Za a je kotu ne, kotu musulunci arba wurin. Yanzu mutum ya aure mace, mace ta same shi bashi da lafiya. Shari'a musulunci malamai sun ce a bashi ajali wata 6, shekara 1. Ai ku ne malaman fikihu, duk mazhaban na sun yarda da wannan. Lalla bashi da laifi, bashi da akwai kowane rashin lafiya da maganinsa.
Lana bashi da mazakuta, bashi da komai. To akwai magunguna na asali, ba na sihiri ba. In zai iya samu isamu, in bai samu ba a raba su. Tun da gidan da ta fito akwai abinci, akwai wurin kwanciya. An zo ne don a biya bukatun juna, a haihu don manzo Allah ya alfahari 'ya'ya namu a ranar tashin kiyama sallallahu alaihi wasallam. Kuma aure ma ibada ne. Ta zo zero, ya za a zama lafiya?
Ƙwarai da wuya.
Shekara 9 yar halal ce. Inda ta wata ne da ta shiga duniya, mafi yawa 'yan fim na da wannan ƙananan yara da kake gan fararen da suke fasikanci na, mafi yawa auren dole ake masu.
Ƙwarai, akramakumullah, muna Ƙwarai.
Wannan ba daidai ba ne. Allah ya kiyaye.
Amin, amin. Alo, salamu alaikum Malam Ibrahim.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum Malam Ibrahim.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Marhaba da zuwa cikin wannan shiri, Malam Ibrahim.
Alhamdulillah.
To Malam Ibrahim, ko kuna da tambaya ko ƙarin bayani ko abin da ya kama da haka?
Eh.
To bismillah.
Ƙarin bayani na shine, alhamdulillah, nake ƙarin bayani na shine ya kamata a yanayin neman aurenmu mu da yake nan ɗan Hausawa ɗan Arewa a Najeriya. Yawanci abin da ke ruɗan mutane, wasu soyayya suke dibawa, ba su diba yanayin inda mutum yake da asali, shi yana bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wasu auren kawai ake yi, ba a diba yadda mutum ya fito da inda yake. Sai a yi abu kai tsaye kawai, wani duniya ake kallo kawai.
Ba a dibin
A wane ya yi kaza, wane ya mallaki kaza, wane yana da kaza, wane ya karanta kaza, sai a bi duniya kawai. Shi yasa yanzu duk abin gashi nan ana dai yi kawai.
Ƙwarai.
To ya ƙara bayani akan wannan.
Allah da
To insha Allah, in Allah ya so Malam Mun gode ƙwarai Malam Ibrahim, Allah ya saka da
Allah ya bada lada. Da ya saurara farkon wadda na jiya mun yi wannan bayani.
Ƙwarai.
Wajen zance dai yanzu iyaye mafi yawa ba Allah na gabansu ba. Yarinya tana kai shekara 20, sha ce ta rasa miji, sha nemi shirka cewa kisha uwanta ne ta mata sihiri, ba za ta sami miji ba. Yarinya daga shekara 20 iyayenta sun kasa ankuri, musamman bazawara wanda aka sake ta tana gida. Shi ga yanzu na gidan an sane shi da uba da saboda talauci. Wata ta zo tana mun kuka, mijin ba abin da yake mata bala'i, amma uwan ta ce in ta kuskura an sake ta bata da wurin zai sauke ta. Aka uba ma'ana duk abin da miji yi mata.
Subhanallah.
Ya ce mijin baya sallah. Ita ta zo ta tana kuka, mijin baya sallah, ba sallah kuma baya ce da su. Kuma ta je a raba wurin, sun ce in an raba wurin ta sanya da dare mata. To irin su shiga fim na abin da ake na rawa a cici, a za a gyan mana bala'i, a lalace tarbiyyar mu.
Akramakumullah, muna da waya. Malam Ibrahim daga Guinea, assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Marhaba Malam Ibrahim daga Guinea a cikin wannan shiri. Na Malam Ibrahim, muna jin ka.
Tambaya na shine.
Aha, bismillah.
Kamar makabarta ne, idan kuka shiga makabarta za ka iske ana tafiya kan kabura haka, ana tafiya kan su. Haka iske waɗansu dai kaburan daga ciki ba su sabbi ba ne, sababbi ne, kuma ana taka su, ana ya kaje kai wa mamaci. To shi ya wannan abin yake?
Tayyib, tayyib, insha Allah malam zai ji tambaya insha Allah. Akwai wata tambaya kuma? To wai Malam Ibrahim ta kin tsinki. Malam, tambayar da shi Malam Ibrahim daga Gini yayi, yake da aka je makabarta ana samu wasu suna tafiya sama makabarta, saman kaburbura sabbi ko tsohi haka, ana ga mutum yana tafiya, wasu na tafiya a sama. Kamar me hukunci wannan tafiyar sama kaburbura?
Shi mai tambaya san cewa shara bai yarda da wannan abun ba. Mamaci na da karamcinsa, rayuwarsa da bayan mutuwansa. Ba dalilin da ka ringa taka kabari da wannan bai dace ba. Ba dalilin zaka ringa taka mutum yana ƙwace ko sabon kabari ne ko wannan shi da baka sani ba. Shari'a hana wannan. Mu ce guji gurgudu.
Allah ya sauke.
Na'am.
Akramakumullah, kuma wannan yana tambaya, wani yake tambaya yake cewa yana da yar aikin da ke zuwa tana yi mara aiki a gida, shi mijin aure ne, wadda take yi mara aiki a gida ashe mata aure ce.
Ban gane wannan me miji aure mutum dai.
Mutum mai aure.
To.
To malam, muna da Malam Ali daga Najeriya, sannan sai mu tambaya. Assalamu alaikum, Malam Ali.
Amin, alaikum assalam.
Marhaba a cikin wannan shiri, Malam Ali, ko kuna da tambaya?
Eh, muna da tambaya. Ina wa malam sannu da zuwa, kuma muna ganin abubuwan da malamai suke mana, muna karuwa sosai akan waɗannan abubuwa.
To Allah ya saka ka musu da alkhairi da ku da masu saurare.
Allah ya ba ku ladan kuma.
Na'am, Malam Ali.
Amin. To abin da ni wani abubuwa ne nake gani wanda yake tada mana hankali, muna gani kamar a YouTube irin abubuwan da za mu gani kamar 'yan uwanmu Fulani waɗanda suke jeji. Ana kamar wasu waɗanda muke bambancin addini da su suna zuwa kamar suna canjawa wa'innan Fulani waɗanda suke addini, kamar a YouTube mun ga wasu hotuna wanda hankalinmu duk da baki ɗaya ya tashi. To shine muke kiran malamai magada annaba waɗanda su ma ya kamata a ce irin jejin nan da suke wa'annan waɗanda ba san addini ba, ba san komai ba, a rinka shiga gurin su ana nuna musu addini. Domin su waɗannan mutanen namu da ke mu da muke birni muka san wasu abubuwa kaɗan, ba sa iya yaudarar mu su yaudare mu su jawo jama'ar mu. Amma da suka san a can gefe babu wasu ba san komai ba, to sai su je wannan guraren su canja musu addinai sosai. Wayannan hotuna da muke gani a YouTube suna tada mana hankali. Muna fata malamai kamar ita ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna su tashi kai tsaye. Mun san suna iya bakin gwargwado, mun san suna iya bakin gwargwado, amma ya kamata irin wayannan abubuwan mutanenmu na jeji wanda ba san komai ba a waiwaye su kuma a ci gaba da abubuwan da ake. Ubangiji Allah ka sa ka saka ba su da alkhairi.
Amin, amin. Amin, amin, Malam Ali. Amin, Malam Ali, mun gode ƙwarai insha Allah.
A taƙaice ban ji wani ƙarshe ba.
A taƙaice abin da shi Malam Ali yake bayani akai, yana kira zuwa ga maluma ko tunatarwa kan cewa su ma su rinka ƙoƙari yadda aka samu wasu daga cikin Kiristoci suna shiga cikin ƙauyuka suna samun Fulani ko wasu da suke 'yan ƙauye ana maida su suna koma addinin Kirista. Shi ne ke ce su ma suna tunatar da maluma su ma su tashi da wannan daur na ƙoƙarin shiga wannan dazuzzuka.
Ya sunansa Malali?
Suna Ali, Malam Ali.
Malali gangan ne. Wannan strategy ne a tadda hankali musulmi. Gangan ake yi.
Wannan tsari ne.
Eh, tsari ne.
Kenan.
Kagan kwanaki shagan wani ina tsaye na raba ma mata Kuɗi.
kuɗi. Ƙwarai.
Sha ta da hankali da'awa suke samu kuɗin kasan waje. Samu kuɗin kasan waje. Kuma kana duba alfazinsu suna nuna cewa arewa mafi yawa Kirista ne.
Ƙwarai, haka masu.
Danne su ake yi. Duk waɗannan da'awan a gara mu ne da kasan waje.
Ai mai hankali na wannan bai
Haka abin da suke kenan. Ka ga mace ta fito da hijabinta, lala daga cikin ficinan Boko Haram ne. Mace tana nema abin da za ta ci. Shi na abin da shi Ali ke faɗa. Musulmi na suke. In ka je Maiduguri za ka tai da ƙungiyoyin arna sun kai 90, musulmi nasu nawa ne?
Allah.
Aka roƙa Allah muna cikin tashi hankali.
Ƙwarai.
Waɗannan duk kamfen ne, amma ba shi na gaban mu ba. Ai mu irin da'awan da ake yi na arewa shiga da ba wani kisa ma da ya saura shi dai masu suna.
Ƙwarai.
To amma duk da aka ba za a saya ba.
Ƙwarai.
Masu kuɗi mu za su tashi a tsaye.
Ƙwarai.
Yanzu kana magana ji shi ce Larabawa. Ba nassin Qur'an da ya ce Bararrabe a jannarsa daban, baki da ajannarsa daban.
Da
Kai ana magana duba wannan kanawatin nan, waɗannan Afirka TV ai guda uku ne.
Ƙwarai.
Da na Ethiopia da na ina?
Da na Ethiopia da na abin ga Tanzania.
Tanzania.
Swahili.
Za a gani duk mutane masu kuɗi suka kafa.
Da na Hausa. Ƙwarai.
Domin suna gan yan wasu ku zo da yaren ku ku waye kan mutane. Ba fulatani ina kawai rajiyo ma kirki a ce a yi rajiyo mai kuɗi yi rajiyo ce wakfi ne. A tsaye ana waye kan mutum yadda zai sallah alwalansa. Amma ni ba na damuwa abin da wannan kiristoci suke ci ba, abin da za su kai mu muna nan daram, kuma mutanen mu musulmi Fulani kuma sun yi ma gobe za su yi ridda. Allah ya za su dawo. Amma magana nasiya nasiya ne a sake kara ƙarfi. Amma duk kamfen ne da wani iskanci. Amma wallahi ana nan insha Allah za sake komawa da ko wanda suka shiga kiristancin nan a daure su a jini fitra ce. Allah yarda, Allah yarda, kar su damu. Shi dai masu taimaka. Ko mutum ba malami ba ne ana fita kai maka Ka taimaka, ka siyo ruwa ka ba su. Ka akwai yan wanda ba sa kwana gida, kullum ne sun ta da su. To amma musunta da mutum yana buƙata ka samu malamin da zai je irin kula da su. Akwai bayan Allah da suke ɗaukar nauyin irin waɗannan, kullum tafiya ake yi. Kawai kamfen ne su haɗa mu da kasan tura ai bala'i, amma kuma Allah ya da ba su ci nasara ba.
Ko, insha Allah.
Ba nasara da za su ci.
Allah ya
In za mu fito mu nuna yadda maguza suka musulunta, wanda suka yi ridda cikin za su iya kallo abin da suke so kenan, kuma Allah bai zai ba su nasara ba. Na'am.
To Allah da ya taimaka kan kuma. Tambayar da muka fara shine wani ne yake cewa yana da wata wadda take zuwa. To akramakumullah, muna da waya.
Ba laifi.
Malam Muhammad daga Najeriya, bismillah. Assalamu alaikum.
Malam, na tambaya.
To bismillah, Malam Muhammad.
Duk tambaya na shi ne.
A
Mu ƙasashen mu na Hello, ana kira?
Wayan naka, ko za ka rage akwatin talabijin idan ya zama to akwai talabijin kusa gare ka, Malam Muhammad?
Hello, kamar na ce a ƙasashen mu na Hausa.
Aha.
A
Na'am, wayan yana katsewa, Malam Muhammadu, ba ma jinka da kyau gaskiya.
Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam.
Na ce kama a ƙasashen mu na Hausa.
Aha.
Hello.
Ana ji, ana ji, ci gaba.
Na muna jin ku, muna jin ku, muna jin ku.
Mostly zaka yawa zaka ga ma miji yana ƙoƙari ya kyautata ma iyalin shi.
Aha.
Hello.
Ina muna jin ka, yi bayani, ku yi bayani.
Yawa yana ƙoƙari.
To. Wayan Malam Muhammad da ya katse ya kai kumullah. Eh, akan kumullah, tambayar da wannan yake cewa
Na fahimce ka, mutum ne magidanci yana da aure.
Magidanci yana da aure.
She
Akwai wata tana zuwa a gidansa tana kama musu aiki, tana kama matar tasa aiki.
Tana taimaka ma matan aiki, tana wanke wanke.
irin Wanke wanke da share Sai ya zina da ita.
She ya zina da ita. To.
Bayan sun gama zina, a wata sai ya fahimci cewa ashe wannan da ya zina da ita ma matan aure ce.
Katun da yake magidancin shi ya yi zina da mai wanke wanken.
Ashe ma mai wanke wanken matan aure ce.
Zina zina ne kafin a zo nan wuri.
Shi ne shi kamar abin da yake magana, shi bayan a wannan abun ya abku, sai yake neman wannan matar da ya zina da ita akan cewa su je wurin mijinta su neme shi afuwa, su gaya mai abin da ya abu.
To. Kagin katu.
Ita kuma wannan matar take a ba laifi, kai a gaya mijin, ita za ta ɗauki zunubin.
Hey, ya mahaukaciya.
Shi ne kace to shi ya zai yi ne shi?
Me zai yi bayan barna? Me zai yi? Mazinaci, mahaukaci, mai shara mai zuwa mai shara gidanku, ka ci amana mutane.
Shi yanzu ya tuba ne yake neman
Ka tuna cewa wadatan da Allah ya ba, Allah ya maka rufa ashiri, ita ta zo ne gidan don ta samu abin da ta zuciya da 'ya'yan. Shi ka zo ka yi zina da ita, eh, ka ci amana. Ita ko da duk jahilai ne, duk manganin jahilai, ku yi tuba dai, ku yi tuba da ita da kai, ku yi tuba, ku yi tuba.
Akramakumullah. Muna da Malam Suleiman daga Maiduguri.
Eh, karɓa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Marhaba da zuwa cikin wannan shiri, Malam Suleiman.
Ya samu alam. Muna godiya, muna Allah ya sa Allah ya ƙara ilimi da fahimta. A cikin da program
Amin. Amin.
Amin, amin.
Amin.
Muna wayarwa matan mu da iyayen mu kai a wannan program da kuke.
Amin.
Allah ya saka da alheri.
Amin, Malam Suleiman.
Allah ya saka.
Amin, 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 amin. Ko kuna da tambaya, Malam Suleiman, da za ku yi?
Eh to, mu ne kawai a ƙara fahimtar da matan mu da zama da mace biyu. Zama da mata biyu ba wata cuta ba ce. A'a, ko dan a samu kwanciyar hankali kamar yadda malam ya faɗa, zama da mace za ka iya gajiya da ita ko wani abu. To kaga in aka ce a ƙara samun canji kamar da
A ƙara mi, Malam Suleiman, ba ma jinka da kyau. To.
A mu kuma can maganar katun nan.
To malam.
Kasan bayan sun saba Allah da manzansa, ituna mata aure ne amma bata da abin da ta ce, ta zo tana ma wanke wanke.
Wanke-wanke, ƙwarai.
Ya nuna cewa Allah ya mata sutura, shi zo yi zina. Ko sai mata aure ko ba zina haram ne.
Kwarai kuwa.
Ko da ke mata aure daban, ita na cin amana daban. To amma farko dai su yi tuba, su yi nadama kafin mutuwa ya zai same su. Na biyu, ba dalilin zai je gaya miji skan shi da Ubangiji zai tuba, ba dalilin da zai gaya miji, saboda zina hakkin Allah ne, ba ce je nemo ya gaya mijin ba. Ya koma ya gaya mijin, zai rushe wannan auren, rushe wannan auren da matan take yi, kuma 'ya'yan matan nan suna cikin haɗari. Saboda shara bai ba shi dama ya je gaya mijin.
Saboda jahilcin da ya yi da haukan da ya yi, tuba ga Allah. Skan shi da Allah ne yi tuba. Amma ita kuma da ta ce wai za ta fuskanci Allah, ita ba ta san Allah ba saboda jahila ce. Allah ne za ta gaya cewa ita ta yi tahammuli, ta ɗauki wannan nauyi.
Ita ta ka faɗi za ta ɗauki zunubi.
Muskina, Allah ya dora maki talauci, kin kasa ɗauke talauci, shara kike yi ki samu abin da ki ci, kin kasa ci abinci, lahirin zaki ɗauki nauyi. Ki kasa ɗauki nauyin da kike sharan da ke yi, ki je gida ki nema arziki da zaki ci tuku. Baki da abin da zaki ci kina shara.
Akramakumullah, muna tare da Malam Rajab.
Shi ne yanzu zaki ce wannan sharan kuma kin kasa ma ɗauki sharan, baki da arziki zaki ci ne zaki ɗauki nauyi lahira. Su yi tuba dukansu baki ɗaya.
Allah ya taimaka.
Ba shi ya gaya mijin ba. Bismillah.
Muna tare da Malam Rajab daga ƙasar, ko mu ce ƙasar Saudi a Makka.
Babban liman.
Babban liman. Assalamu alaikum warahmatullahi malam.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, kuna lafiya, ya gajiya malam?
Ina gajiya.
Ba gajiya, alhamdulillah malam, ya wajen naku malam?
Babban malamin mu, lalai da zuwa.
Masha Allah, sannu sannu zuwa.
Sannu malam.
Alhamdulillah, malam.
Muna tare da babban malamin mu a Sheikh Abdul Wahab Abdullah da ya kama.
Aiwa. Masha Allah, ai muna saurara tare da ku da ne.
Eh, masha Allah. Muna kuma tattauna ne, akramakumullah, dangane da matsalolin aure da kuma rarrabuwan aure da ake samu. To da Allah za mu ɗau wannan dama kuma ko za mu yi muku tambaya, akramakumullah, dangane da musamman ma mazaunanmu a nan ƙasar Saudiya, ya matsalolin aure ko rarrabon aure yake a cikin mutanen namu Hausawa ko mu ce mutanen mu na Afirka.
Mushkila mushkilan sake-sake,
Mushkilan sake-sake a nan Da rashin hankuri.
da rashin hankuri.
Aiwa. Tayyib, tayyib.
Na'am.
Da farko assalamu alaikum, muna gaida Sheikh Abdulwahab.
Wa alaikum salam, malami na bawa Allah.
كيف حالك؟ بارك الله فيك.
Alhamdulillah. Fadilati Sheikh.
Mun gode, Allah ya rubuta maka ladan zuwa. Ya rabbal alamin, Allah mai da kai gida lafiya.
Amin. Na gode malam, na gode, na gode, na gode.
Barakallahu fik.
Ayyakum malam.
Eh, Wannan magana, wannan shirin da aka yi shiri ne mai muhimmanci ƙwarai da gaske.
Aha.
Kuma gaskiya nan ma matsala akwai ta kamar can asali inda ya samu.
Haka yake.
Nan ma ana samun haka dan abubuwa da yawan da nake ni limamin masallaci ne, ana yawan kawo ƙara gurina muna ji.
Kwarai.
Wani abu a kawo a ce mu warware kaza. To sai na gani bal ma wani lokaci aka zo da aka kawo matsalar wata yarinya shekarunta 13 amma ta aure biyu. Ta ku duba shekarun fa.
Shekarun 13.
Har an sake ta. Eh, har an sake ta na farko, yanzu ga yanzu na biyu ne kuma akwai matsala.
Shekara 13.
Ka kula?
Subhanallah.
Eh, matsala akwai yawan saki gaskiya. To a nan gurinmu mai yawa matsalar ba irin ta can bace.
Gaskiya ne.
A nan in suka tafo tana gidanta a zamne, miji yana ɗauke da nauyinta. To sai ta duba ta ga abokananta da kuma 'yan uwanta suna zuwa gidan Laraba suna aiki. Suna samun wani abu, abubuwan da suke samu. To wannan abun shine zai sa ta ce ita dai a bata damar ta je aiki. Shi ko ya ce a'a, shi ko bai yarda ba matar shi tafi aiki gidan Larabawa.
La ilaha illallah.
To sai kuma aka fito da wani mugu abu cewar to ai sai ya dinga bata kowane ma yake to kaka kuma albashi za ka rinka ma matarka. Ya zaman to kowane wata sai ka bata wani abu.
Subhanallah. Dan kar ta yi aiki.
Aiwa, shi kuma bai yarda da wannan ba, ya faɗi su faɗi sai ka tadda kuma abun ya kai balma wa'ansu bai sake ta ba, ake ɗauke ta daga gidan miji a je a kai ta gurin aiki.
So dangin matar kenan.
La ilaha illallah. Kwarai.
Dangi mata ko mahaifiyarta ma zan ce maka.
Gaba ɗaya kenan.
Aiwa, eh. To a yaje ta wahala ba ya duba na ya bani ƙarshen ta da in ya gaji sai ya saki.
Gaba Subhanallah, subhanallah.
Ana samun irin matsalolin nan da yawa gaskiya. Gaskiya abun ya kamata a waye da iyaye cewar mace zaman gidan mijinta ibada ne shi yafi, amma a ce an fidda mace saboda kuɗi, saboda neman duniya, kuma an tashi an kai ta gurin aiki, kuma duk da abin da yake faruwa ba a can gidan da za su je ta aiki ba a san wani irin gida ba ne.
Ƙwarai malam.
Mutanen gidan ba a san tarbiyyar su ba.
Ƙwarai.
Me yiwa ta je wani gida wanda suke wanda ba na kirki ba kuma ta shiga cikin wata matsala.
Ƙwarai kuwa.
Har a ce waye mai gidan ya neme ta ko diya yaran masu gidan ko kuma an zuwa da makamancin su.
Subhanallah, subhanallah.
Aiwa, gaskiya ana yawan saki saboda aikin duniya, saboda fitintunun nan da suka jarrabe su. Wance ta samu kuɗi da yawa, ta koma can gida, ta gina gida, ta yi kaza.
To ke ko ita ko tana nan zaune bata samu ba.
Kenan dole sai ta fita daga gidan mijin ta je ta yi aiki ita ma ta samu wannan abu.
Wannan abubuwan suna faruwa da yawa gaskiya.
To Allah dai ya sauke, akramakum.
Eh wallahi, Allah ya rawa.
Amin.
Don haka a yanka yawaita irin wannan abubuwan don Allah, saboda a wayar da su, saboda su san abin da ya kamata.
Insha Allah, akramakum Allah.
Baraka.
Ya to akramakum ko malam kuna da
Babban liman ai ya fito da komai, ya nemo cewa a fuskanci Allah. Malam ya yi magana mai kyau.
Ƙwarai.
Babban malami, Allah ya masa albarka. Ikan zo na yi da'awa na tafi na gira mai da'awa.
Ƙwarai malam, sananne ne malam
Aiki Allah ya saka maka duniya da lahira. Malam, kuma Jaliyat shi ku saya daga gaske akan wannan fitinan.
Barakallahu.
Wallahi mafi yawa daga gida su zo, abin da ya kawo su kenan. Su zo su cuce ku, su cuce kasan, su cuce kowa akan abun duniya. Malam, ban nan kawai bane, yanzu mana gira kamfen da ake a gidajen talabijin wanda yake bin kasan waje kenan. Mace ta tashi ta yi aiki, mace ta tashi ta yi aiki. An sake ba ta yi aure ba, an ce in an sake ta ya za ta yi? Addinin mu ya ce liyunfiku, addinin mu ya liyunfiku zu sa'ati min sa'ati, askinu hanna min hasi sakantu, duk taklifa yana wajen miji. Amma yanzu wani kamfen ake yi na yanzu, mace kafin ta yi karatu ta ci aje ta yi aiki, ta yi wanke-wanke, ta yi kaza. Kuma mafi yawa mata kuma da suke gudu a nan, shi su zo yadda mara ke fara, ta zo ta aure biyu a nan, tana da aure gida, tana da shi a nan, don kuɗi, don kuɗi. Kuma uwa suna a gaba, shi su rasa kuɗi a nan duniya, su rasa kuɗi na lahira, su tabe a duniya da lahira.
To Allah dai ya
A wannan ai malam ba karam tabewa ba ne. Wala muna kiran su su ji tsoron Allah, musamman wanda suke wannan kasa mai sarkin, su daina sabon Allah nan. Sabon Allah daban ike a nan. Sabon Allah daban ike, neman kuɗi kuma Allah shine mai bayarwa. Faskanci kuma da suke da saba taka doka, Allah ba zai ƙyale su ba. Allah ubangiji shirye mu da su baki da.
Kwarai, akramakumullah. Sheikh Rajab, mun gode ƙwarai dangane da wa'annan bayanan da kuka yi mana a nan, irin matsalolin da ake samu na auratayya a nan ƙasar Saudiya, mazaunan mu a nan. To malam, kaman tambaya ta ƙarshe, kaman kuna ga wani irin hanyoyi za a yi abi don a guje ma irin wa'annan matsalolin da ake fuskanta?
Eh to gaskiya abin da nake gani, in mutum ya nemi yarinya da aure, ya yi sharaɗin cewar ba za ki yi aiki ba, za ki zaman gida, saboda ina son mace wadda za ta zamna gida ta yi tarbiyyar diyana.
Tun a farko, haka ne.
Tun a farko ina son ya faɗi haka, in ni ko a cin ki da shan ki da tufan ki dole da ki nauyin haka. Kaga wannan abun mai yiwa in aka faɗi tun da farko an sa ji kunyar saba wannan alƙawalin, tun da ya zama sharaɗi ne.
Ƙwarai, haka ne.
Haka ne. Na biyu, su kuma maza ya kamata ina ganin su yi ƙoƙari su rinka wadatar da diyansu da matansu.
su yi ciyarwa, Wannan shine gaskiya ne malam, gaskiya
saboda duk abin da Allah ya baka na duniya, to ya kamata matarka ita ma ta samu wannan wadatar.
Gaskiya ne malam, gaskiya ne.
Ka je ka amfana. Wa'an sai ya tara kuɗi, in ya kara ya je wani auren.
Eh ƙwarai, saboda rashin hankali irin nasa.
Ita kuma tana
Eh, ina na yana kulle kulle kara aure.
To akramakumullah, wasu matan ke cewa mazan ne ke matsa musu sai sun je sun yi aiki, ita kuma ba ta son ta fita ta je ta yi aiki.
A wai su ne kalilan ne. Dukansu ba
Wa'annan kaɗan ne, in ma in an same su kaɗan ne.
Kaɗan ne aka raka
Kaɗan ne, eh, wa kaɗan ne, in zai za a same su kaɗan ne, amma mafi yawan muke magana su matan ne suke son zama aikin. Barakallah.
To Allah ne ya sauke.
Allah ya sauke.
Kwarai, akramakumullah, mun gode ƙwarai dangane da wannan bayanan kuka yi.
Malam, godiya muke da wannan nasiha.
Allah ya saka da alheri.
Kuma abin da kuke na aliyat na waye kan mutane shine zaman lafiya kasan nan.
Kwarai, ƙwarai.
Ya sa Allah ya sa albarka. Mun gode.
Amin, amin malam, mun gode ƙwarai.
Muna nan muna jiran shehu ya
Zai ƙara so in mun gama da shi nan ga Riyadh, sai zai je Madina, daga can Madina sun gama da shi kuma zai zo Makka insha Allah.
Ai malam, in na zo ban ganka ba, ai ba zai yi ba, zan zo insha Allah.
Insha Allah za muna maraba tun ga.
To maraba.
To yayi kyau malam, mun gode ƙwarai.
Na gode, na gode, barakallahu fikum.
Khairan. Wa iyyakum, barakallahu fikum. Mun gode ƙwarai malam, akramakumullah.
Ka san bokaye ma suna da wannan hanya.
Na gode.
Alaikum salam wa rahmat. Bokaye suna da hannu wannan. Dab da zan tafi na taba ba da waya na radio a rajin Kano. To shi wata ta bugun ko ba ta san ko waye ne ban sani ba. Ce malam, na riga na shirya, na sadi kaya mata aure, amma na nema duba mu sa'a tafiya na gabas.
Ah?
Za ta tafi bigar da nazara miji ya yarda ko bai yarda ba. Waya na ne ta bugo, na ji ta yi wa da mangana ta kuskure lamba ta yi ko meye ne ko ta raina ni ba sani ba.
Malam, tafiya zan yi gabas, na shirya a cikin kauyen Kano.
La ilaha illallah.
Ina son shirya, amma a duba min hanya.
A duba mata irin ta irin malaman da masu duba.
Mafi yawa bokaye suna da hanya ciki.
Subhanallah.
Kuma da abun duniya.
Ƙwarai.
Su zo nan kuma Bararrabe ya ɗauki bakin mace kuyanga ce. Kuyanga yadda ka san kuyanga haka ka ɗauka su. Baki da wani amfani.
Subhanallah.
Malam, Allah ya kiyaye.
Amin.
Allah ya kiyaye.
Amin, amin.
Allah ya kiyaye. Na'am.
Sai kuma aka ramkun akwai tambayar da muke da ita, wata take cewa mijinta ya yi tafiya. To muna da Malam Abdallah daga Najeriya. Malam Sani.
Ina yawan kallon wa'azin malam.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Malam Abdallah. Assalamu alaikum, Malam Abdallah. Alo, assalamu alaikum, Malam Abdallah. To, wayar Malam Abdallah ta katse mana. Take tambaya cewa ko tana neman meye mafita. Mijinta ya yi tafiya, bayan mijin ya yi tafiya kuma sai ta haɗu da mugayen kawaye wanda suka rinka haɗa ta da wasu mazaje, har ta kasance tana fita ƙasan waje, shi mijin baya da labari. Daga can wurin yawace yawacen nata ta ɗau juna biyu, ta ɗauki ciki malam. To yanzu kuma ita ta dawo ta yi nadama da wannan abin da ya afku, sannan kuma take son bata san ta yaya za ta fito mu mijinta ba, ta tuba. To malam, Za mu ɗauki waya sai mu dawo akan wannan tambaya.
An haihu ko ba haihu?
Malam Adamu daga Najeriya, assalamu alaikum.
Na'am, wa alaikum salam wa rahmatullah.
Marhaba Malam Adamu a cikin wannan shiri.
Yawa, alhamdulillah. Marhaba.
To Malam Adam, muna sauraron ka, tambaya gare ku ko ƙarin bayani?
Na'am, ina da ƙarin bayani.
Aha, bismillah.
Yawa. Ƙarin bayani dangane da wani tsokaci da wani yayi akan maganin da'awa na ƙauyuka ɗin nan.
Bismillah Malam Adam.
So, lallai yana da kyau ya zama na a samu ɗaliban ilimi da za su zama na ana ɗabbaka wannan ko da a wata ko a sati ko dai a wani abu mai kama da haka.
Alhamdulillah.
Na wanda insha Allah zai tallafa sosai matuƙa gaya.
Ƙwarai, haka ne Malam Adam, sosai.
Kamar Adam, duk wanda ake ya shafe mu ne baki ɗaya.
Ƙwarai.
Wallahi ku tsaya, kar ku ce malamai kawai ba, duk wanda yake da hali gurgudo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce balligu anni walau aya.
Da almajirai da masu kuɗi. Ƙwarai.
Mu ci ƙoƙari ije ko su ɗaya, su biyu ko na biyu ije dawo.
Na'am, haka ne.
Wallahi shi ne abin da za a yi.
Mun gode.
Allah ya taimaka. Kuma na yi mutane alhamdulillah.
Amin.
Na san wai su rayuwarsu baki ɗaya kakaf akan wani da'awa suke.
Na'am.
Allah ya sa gama lafiya.
Mun gode ƙwarai Malam Adam, Allah ya saka alheri.
Allah ya maka albarka.
Kuma
Kuma ka ci gaba da gayyatan ire-iren ku, kuna shiga kauyuka kuna yi.
Na'am.
Na gode Malam Adam.
Akramukum Allah, mu dawo akan tambayar mu. Take cewa bayan mijin bayana ta haɗu da mugayen ƙawaye har suka sanya ta ta yi lalata da ta ɗauki juna biyu. Yanzu ya za ta fuskanci mijinta da wannan juna biyu? Shi bawan Allah yana can yana neman abin da zai samu ya rinka turo musu, ashe tana nan tana yawo da ƙawaye tana bin maza har ta ɗauki juna biyu. Yanzu juna biyun bata aihu ba. Tambaya take yanzu ya za ta fuskanci mijin da wannan, ya za ta yi? Ita yanzu ta yi nadama.
Ta yi nadama yanzu kuma da juna biyu, kuma miji bai ma sani ba.
Bai sani ba, yana can yana neman abin da zai aiko musu su ci.
Farko dai kar ta zuba da cikin. Ta zuba da cikin kisan kai ne. Ɗaya kenan. Na biyu, tuban shi ya fi mata. Yanzu kuma su ba za mu iya hukunci ba tun da mijin bai sani ba.
Ƙwarai.
Mijin shi zai doki mataki a kai. Kuma kawayenta ba je lahira ba, kaga ita ta yi nadama.
Ƙwarai.
Kawayen za su kece ta a nan duniya? Ba ke ce ta a nan duniya ba, ba ke ce ta a lahira ba, sun burma ta. Don girman rayuwa kenan. Shi sa mazajin man za su yi tafiya, shi sa sai na Umar ina rubuta takarda ya kai ma rundunar sojoji na musulmi cewa kar mu ci wuce wata 4 ina wajen fagen yaki.
Mutum ya haɗa mata biyu zai yi adalci.
Ah, malam, muna ga muna da waya hamma waya ya shigo.
Na'am, na'am.
Assalamu alaikum, wace malama ce?
Hello malam.
Wace malama ce daga ina?
Daga Najeriya.
Sunan malama?
Mama Ammar malam.
Ah, Mama Ammar daga Nigeria.
To bismillah.
Marhaba.
Eh.
Oh, ta katse wayar Mama Ammar.
Eh, Mama Umar waya ta sake akaram kallahu.
Mama Ammar.
Mace an kurin ta kare wuce wata 4 mutum na waje. Shi sa sai na Umar rubutu yayi, ya tura sojojinsa a can runduna ce duk wanda ya yi wata 4 ya dawo gida. Kai sake ta. Mace wannan sanyin da ake ciki ta taba miji, ta san me na miji. Ta zo tana zaune wata 1, wata 2, wata 3 Bari iblisai ma da suke kawaye wanda iblisai ne sun cuce ta. Duk mutum da yake da mace, kira aure ta yaje shi tafiya shiga duniya. Kaga an cuce ta, an cuce rayuwanta. Ƴaƴan da za ta haifa, me za ta je ta gaya wa Allah? In ma ta zuba wani, ta zuba da wannan cikin, ta kisan kai. Wanda shi fi haɗari fiye da zina. Na fatan gane. Yanzu abin da ta yi nadama, kuma miji ya kamata mutum da suke aure suke tafiya kurmi suke aiki na su ringa ji tsoron Allah. Wata ɗaya, wata biyu mutum ya dawo. Amma wani zai kai shekara ma tura abinci mai tura ma matan babu. In ta faɗa hannu kawai banza, babu da ta yi, ta ringa zina. Rashin sani ma aka san ta yi ciki saboda ga magungunan da ake sha yanzu. Cin amana, sabon Allah, kwaso cutuka. Saboda ka miji ya kamata ya hankali, in ka tafi nema ka zo da wuri. To amma ita abin da ta yi za ta fuskanci Allah in ba ta yi tuba ba.
To Allah dai ya sauke.
Allah ya sa ta yi tuba, ta yi nadama.
Amin,
Allah ya kare. Zina ba kyau jama'a, zina haram ne, zina haram ne jama'a. Allah ya ce wala takrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Zina fa, zina haram ne jama'a, zina ba kyau. Turawa su suke zina, arna ne. Allah bai hana su ba, mu musulmi Allah ya hana zina. Zina ba kyau jama'a, guji zina. A yi aure.
To akramakumullah. Kamar mu kusan na ƙarshe tun da lokacin mu ya yi kusa, kusan shi ma akan haka ne. Wata take cewa ta gane a wayan mijinta, kamar irin abubuwan ta gani a wayan mijinta, ta fahimci cewa yana zina a waje. To ita kuma da gani haka ita ma sai ta fara tana zina idan ita ma ta rama. Ta ce ita abin da ta yi ta yi daidai, tun da ya yi ita ma ta fita waje tana yi.
To ita ba daidai ba. Farko ta gina abu na kan shakka. Zai yi ana mangan ba sama ba yi zinan ba. Kuma mijin Ubangiji ne? Miji ne hana zina? Allah ne hana zinan fa. Ita ce fasika first class. Kuma za ta hadda Allah. Ita ce fasika, dama fasika ce. Ya za ta kalli Allah ranar tashin kiyama? Tun da waya ta iya gani, ta gan waya, ba ta yi nasiya ba. Kuma mijinki ne. Ya kamata a masa nasiya, tabbatar da abin da ke kuma. Shi yana yi kuma shi ki je ki yi fasikanci.
Ta yi duk da ya cuce ta, ita ma za ta
A'a, ai ba cuta ba, ita ka cuta ba. Allah ka cuta. Allah ka shiga haƙƙin cuta.
Ita yadda take gani kenan.
Eh, ba dalilin za ta zo ta yi zina, ko an yi cutan ba ce ke kiki rama ba. Zina Allah ne hana, ba miji ya hana ba.
Ƙwarai kuwa.
Ba dalilin da zaki je ki yi zina. Wannan fasikanci ne, fajira ce, ta yi tuba ta yi nadama. Abin da take ba daidai ba ne. Ta shiga haƙƙin Allah, ta cuci iyayenta, ta ci amana mijinta, ta ci amana 'ya'yanta. Ta yi nadama ta bari. Mijin kuma da ya sani, shi mai san cewa abin da yake ba daidai ba ne. Amma ita ba ta da tabbas. Ba ta tabbas da zo, to an ce mutum ya laifi, kai ma ki yi laifi. Wannan duk ba daidai ba ne jama'a, ka gan tunanin mace.
Ƙwarai.
Allah ne hana zinan.
Ƙwarai.
Ba miji ke hana ba.
Ƙwarai.
Saboda ka zaki iya ba da auren don kar kawo maki cuta. Don me zaki je ki yi zina? Saboda me? Wani irin tunani ne wannan?
Ƙwarai.
Muna kiranta ta yi tuba, ta yi nadama, ta fito cikin wani harka, kuma ta samu mutane da su zama da mijinta su nuna cewa abin da yake ba daidai ba, bayan tabbatar ma.
Ƙwarai.
Lala kishi ne ma.
Ƙwarai.
Lala shi na neman wanda zai aura ne. Wayan na yanzu bace kamar mu yanzu wayan mun za kama wayan ba sha kashin ba, wata bace ta ma mangana. Wanda za ka ɗauki mangana, kowa za a iya ma magana. Ya za ka yi da kanka? Don daga yin waya da mace kuma ya zama tashi hankali.
Ƙwarai.
Dole ne haka ne hacin mata su ma mangana, ma ina da haddi. Mata ina da haddi, kara shiga mangana da Allah baya so.
Ƙwarai.
Wannan shine daidai. Kirgen waya kuma shi ki je ki fada kina zina. Ki ci amana Allah. Allah ne ya ce kara yi zina. Ki ci amana iyayenki, ki ci amana yayanki.
Ƙwarai. To Allah dai ya sauke, akramakumullah. Kusan da mun so mu karanta wasu tambayoyi kuma mu buɗe layi, saboda haka ana nuna mana kuma lokacin mu yayi, za mu ba da haƙuri akan cewa insha Allah gobe za mu ci gaba da kuma bayani akan shi. Mun gode ƙwarai, akramakumullah. Allah ya
Mun ƙarshe abin da za mu kira yan wa wanda suke zuwa nan, wanda suke bari matansu a gida Nigeria ko Niger ko ina su zo su yi aiki a nan, ba aiki ake yi ba, neman kuɗi ne. Kuɗi kuma mace ba ce ta ce da kanta ba. Mace tana da alfarma, tana da kima a wurin Allah. Saboda haka a ce da ita ta zo nan ta ringa wanke-wanke. Waɗannan larabawan ba mala'iku ba ne.
Ƙwarai.
Su ba mala'iku ba ne. Mutum zai kai shekara 40 na bai samu aure ba.
Ƙwarai.
Shi zai yi maki ciki, in ya ga dama ya yanka ki.
Ƙwarai.
Wacce dalili za a bari mata su zo suna neman kuɗi a nan? Saboda me?
Gaskiya.
Su zo su mai da kansu kuyangu, su mai da kansu mata su aure biyu.
Allah ya sauke.
Waɗannan duk Allah zai tambayi iyayensu da mazajensu baki ɗaya. Allah ba zai bar su ba. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu ku anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara. Ba zai ba mu zama wannan zaman barkatan da zon duniyan ba.
Ƙwarai.
Allah ya kare mu.
Amin. Amin.
Allah ya kiyaye mu.
Akramakumullah, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sanya wa'annan bayanan da kuka yi, ladan wannan bayanai a cikin mizanin ku na ayyukan lada a ranar tashin kiyama.
Amin da ku baki ɗaya.
Saboda haka muna kuma gode ma 'yan uwa da suka kira mu akan wannan tasha na muna Africa TV 3. Anan za mu dakata, akramakumullah, ana nuna mana lokaci yayi. Gobe ana Allah ya saurare da za mu ci gaba da bayani akan wannan maudu'i idan insha Allah. 'Yan uwa masu kallon wannan tasha mai albarka, tashar mu na Africa TV 3, anan za mu dakata. Gobe idan Allah ya saurare da a ƙarfe 9 agogon Nijar da Najeriya, ƙarfe 11 agogon Makkatul Mukarrama, za mu ci gaba da wannan bayanan da Malam ya ɗauko mana dangane da matsalolin aure da sauransu, wanda muna ba 'yan uwa da suka kira ba su samu ba ko suka kira ba a ji su da kyau ba afuwa akan cewa idan Allah ya saurare da su yi ƙoƙari gobe su kira don su samu su yi tambayoyinsu ko abin da ya kama da haka. A nan za mu dakata sai gobe idan Allah ya saurare da. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.